Yadda za ku yi wa kowane irin kasuwancin ku rijistar CAC a kyauta. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkamu da wannan lokaci, da fatan kwanan lafiya. A yau insha Allah wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku yi wa kasuwancin ku rijista na CAC a kyauta. Wato CAC, da aka ce CAC shine wato Corporate Affairs Commission, wato rijistar kasuwanci kenan. Wanda sanin kanku ne, idan za ku yi wannan rijista na kasuwancin ku, za ku masa rijista da gwamnati, to dole ne sai kun biya kuɗi domin ku samu ku yi wannan rijistar, ta yadda kasuwancin ku zai zamana ya kasance yana daga cikin wanda gwamnati ta sani. To a yanzu gwamnati ta bayar da dama inda za ta yi rijista na akalla mutane sama da 200,000 waɗanda za su yi wa kasuwancin su rijista na CAC a kyauta ƙarƙashin wato hukumar SMEDAN. Saboda haka wannan dama ce ga kowane irin ɗan kasuwa kuma kowane irin mai sana'a. Kai kuma baka da sana'a, yana da kyau a ce ka yi wa kanka wato rijistar wato CAC da sunanka, ta yadda ko da sana'ar ka tashi, to already kana da CAC ɗinka. Saboda shi amfanin yin rijista na CAC shine za ka na samun tallafi daga gwamnati, sannan idan wajen ba da loan ne, samu fiye da wanda ba shi da CAC. Haka zalika idan ba da tallafi ne, za ka fi samu fiye da wanda ba shi da CAC. Sannan ko ba wai babban kasuwanci ko kamfani ake yi wa rijistar CAC ba, in dai har kana kasuwanci a Najeriya, to yana da kyau a ce ka masa rijista na CAC, domin hakan ne zai ba gwamnati dama ta san da wannan business ɗin naka. Sannan kuma idan an tashi ba da tallafi ko ba da loan, to ka kasance ka samu kuma kana daga cikin wanda za su samu. Saboda haka wannan dama ce ga kowa, ga kowa da kowa, a yi wa kai, a yi wa 'yan uwa, a yi wa abokai, a yi wa ƙawaye, a yi wa kowa da kowa. In dai mutum yana buƙata, to a yi masa. Da haka sai a kalli bidiyon nan tun daga farko har ƙarshe domin ganin yadda za a yi wannan rijista na CAC ɗin. To da farko dai za a danna link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, description. Kai tsaye da an danna zai kawo ku wannan shafi kamar yadda kuke gani. To za ku iya tsaya ku karanta abubuwan da ake buƙata da dukkanin abin da ya danganci CAC ɗin duka, gashi nan dai a ciki komai an yi bayani. To bayan an karanta shi, ya yi ƙasa can, za ga ɗan daga tsakiyar na akwai inda aka rubuta official portal, inda aka rubuta apply now ɗin nan. To sai a danna wurin kamar yadda ake gani. Bayan an danna apply now, to kai tsaye zai buɗe maka wato wannan shafi kamar yadda kake gani. To nan wurin shine inda za ka yi rijista, wato za ka yi creating account kenan a SMEDAN ɗin, wanda a ƙarƙashin shafin SMEDAN a nan already za ka je ka samu CAC naka a kyauta. Wanda a baya mun yi wannan bidiyon, to ganin yanda yanzu suka sake ba da dama shine na ce bari in sake bidiyon, saboda waɗanda ba su samu a wancan lokacin ba a yanzu zai su yi ƙoƙari su samu. To farko za ka sa first name ɗinka ne, sai ka sa last name, sai email address, sai kuma ka ƙirƙiri password ka sa. Saboda haka ni already ina da ita, da haka yanzu zan yi ƙoƙari akwai wani suna wanda zan yi amfani da shi wanda za a yi wa. So kamar yadda ake gani, za ka shigar da sunanka da email ɗinka, password shi ma sai ka ƙirƙira sai ka sa a nan, amma ba password ɗin email naka za ka sa ba, password za ka ƙirƙira wanda za ka na shiga wannan shafin da shi. Saboda haka sai ka rubuta password ɗin naka a nan wurin. To yanzu gashi kamar haka, bayan ka shigar da suna da first name ɗinka da last name ɗinka da email address da password ka ƙirƙira ka sa, to sai a tick na wannan, wato wannan ɗan box ɗin, sai a tick ɗinsa kamar haka. Daga nan sai a danna register. Bayan an danna register, daga nan to shafi zai buɗe kamar yadda ake gani. Already an yi register, kai tsaye zai kawo ka wannan.
Wallahi, da farko ni ma ban yarda ba, amma da na fara bincike sai na gano cewa AI faceless content yana daga cikin manyan abubuwan da mutane da yawa suke samun kuɗi da shi. A cikin ajin nan, zan koya maka yadda za ka fara AI faceless content, tun daga zaɓar suna da niche har zuwa hanyoyin fara samun kuɗi da shi cikin sauƙi. Za kuma ka koyi Facebook, YouTube, TikTok da Instagram automation, yadda ake zaɓar niche da ya dace da kuma yadda ake fahimtar hanyoyin monetization bisa ƙa'idojin kowace platform. Abin da muka fi mayar da hankali a wannan class shine fahimtar tsarin AI faceless content daga farko har ƙarshe. Za ka koyi yadda ake samun audience daga tier 1 countries, zaɓen niche wanda ya dace, da kuma amfani da AI wajen sauƙaƙa aikin ƙirƙirar content. Idan kana son koyon AI faceless content daga matakin farko cikin tsari, wannan online class zai taimaka maka fahimtar yadda ake farawa da yadda ake gina content cikin hikima. Idan kana sha'awa, za ka iya tuntubata domin ƙarin bayani.
Kamar yadda ake gani, to zai kawo ka inda za ka yi login. Wato misali ni already da ke akwai wani account ɗin aka yi sa direct ya wuce da ni wancan account ɗin. To kai da baka da wani account ɗin, idan kai register, kai tsaye zai shige da kai cikin shafin ne kamar yadda kake gani. To idan ya kawo ka nan ma, sai ka sa password da kuma username, sai ka danna sign in. Da zarar ka danna sign in, to nan take zai wuce da kai wato wannan pejin kamar yadda ake gani. To nan wurin inda aka rubuta business information, to sai ka zo nan wurin, sai ka danna wannan alamar tick ɗin, sai ka zaɓi do you have a registration business With CAC, shin kana da rajista na CAC? Kaga baka da shi kenan, sai ka danna no, tunda yanzu kake so ka yi. To sai nan wurin business name, sai ka sa business name ɗin da kake so, sunan da kake so ka yi business ɗin da shi. Za ka iya sa sunanka, sai ka sa ko enterprises ko wani abin da ya haka dai. To misali mace ne za mu yi mata, misali za mu sa sunanta. Yawwa. Yawwa, mun sa Ummi Muhammad General Enterprises, sunan da za mu yi amfani da shi. Sai ka tabbatar ka zaɓa sunan da ya dace da business ɗinka. Idan kowa baka da ba ka iya samun suna ba, sai ka yi ƙoƙari ka yi tunanin sunan da za ka yi ko da za ka yi amfani da shi a nan gaba. To misali yanzu mun sa General Enterprises, sai mu danna proceed ɗin nan. Daga nan zai fara checking kamar yadda muke gani. To yanzu zai buɗo mana shafi kamar yadda muke gani. To a nan gashi nan business phone number, sai ka sa number wayarka. In kana da ta business ɗin sai ka sa. Saboda haka bari mu nemo number wayar sai mu sa a nan wurin. To nan za mu sa number waya. Wajen email sai ka sa email ɗinka na business ɗin, sai ka sa website idan akwai, idan babu shi kenan sai ka bari. Sai wajen business address sai ka sa address ɗinka na business ɗin. Sai wajen state sai a shiga a zaɓi state kamar yadda ake gani. Idan ka zaɓi state sai ka ɗan jira kaɗan, local government za ta yi loading. Daga nan zai fito, sai ka zaɓi local government ɗinka. Gashi nan za ka zaɓi local government. Sai year of business ɗinka, shekarar da ka fara business ɗinka. To a nan sai ka zo sai ka zaɓa shekarar da ka fara business ɗinka. Gashi nan ga date nan, gashi nan za ka ɗan yi haka ne. Yawwa. Sai kana ɗan amfani da nan kana ɗan taɓawa haka kamar yadda ake gani. Misali 2015 misali aka fara. Sai business type sai ka shiga. To business type ɗin sai ka zo wannan inda aka rubuta wato business type ɗin nan, sai ka zaɓi ɓangaren da kasuwancin naka yake. Misali idan muka danna, akwai wannan sole proprietorship ɗin nan ko partnership ko limited liability. To wannan na farkon shine idan kasuwanci guda ɗaya ne ko kai kaɗai ne kake gudanar da kasuwancin naka, to za ka zaɓi wannan ne. Idan partnership ne, kai da wani ne kuke yin partnership, sai ka zaɓi wannan. Idan limited liability ne komi yawwa, sai ka zaɓi wannan idan kamfanin naka irin mai LTD ɗin nan ne, limited waye da waye. Idan wani ne daban sai ka zaɓi wannan. To amma in dai kai kaɗai kake, wannan ya kamata ka zaɓa. To bayan ka tabbatar komai anan ka shigar da shi daidai, to step dama uku ne, sai ka danna proceed ɗin nan. Da an danna nan take zai kawo mu wani pejin daban, wanda shi ma anan za mu wato zaɓi wajen business description. To a nan wurin da aka rubuta main product ɗin sai mu shiga. Idan muka shiga sai mu duba, sai mu rubuta abin da muke yi a wannan wurin kenan. To mu general enterprises ne kawai misali. Enterprises nan a ina kake yin business ɗin naka, a market ne, a kasuwa, a ina ne, sai ka zaɓa misali a home. Sai ɓangaren da business ɗin naka yake, tailoring ne, general services ne, manufacturing ne, agriculture ne, waye da waye, sai ka zaɓa. Misali in ka zaɓi wannan general services ɗin, to idan ka shiga ɓangaren business area, to za ka ga duk abubuwan da ya danganci wato business, wato okay, general services sai ka duba a nan. Kamar general ne, irin koma mene dai ana ɗan yi a wannan ɗin. Sannan sai nan categories of business, sai ka shiga, sai ka zaɓa irin abin da kake iya samu a shekara misali. Amma wannan kun ga shine ƙarami, to shi za mu zaɓa. Sai nan wurin shi ma irin employment ɗinka, kamar waɗanda suke aiki a ƙasanka. To tunda ba wani zaɓin, sai ka zaɓi daga ɗaya zuwa biyu, in sun fi haka sai ka yi. Nan kuma sai ka yi describe na business naka, wato ka yi bayanin irin abin da kake sayarwa a business ɗin. So idan ma baka sani ba, za ka iya zuwa ka faɗa ChatGPT sai ya rubuta ma shi, sai ka zo sai ka shigar a nan wurin. Bayan ka shigar da describe ɗinka, yanzu sai a iya ƙara danna proceed ɗin nan. To daga nan zai buɗe ya kai mu wato peji na gaba. Peji na gaba shine na uku, inda za ka yi verify na NIN number ka. Saboda haka sai a danna nan wurin da aka rubuta first name, sai ka sa sunanka wanda yake jikin NIN number, last name, sai ka sa sunan mahaifi, sai address, sai ka sa address wanda yake jikin NIN number, sai mobile phone number, sai ka sa number wayarka a nan wurin. Bari mu kwafo number wayar tamu saboda, ok, number wayar wanda muke yi wa, yawwa. Sai ka sa number wayarka a nan wurin. Da ka sa, shikenan, sai ka danna wannan wurin da aka rubuta "verify information", sai ka danna. Kana dannawa, a nan take zai fara verify kamar yadda ake gani. To daga nan zai buɗo maka wannan pejin wanda za ka yi verify na fuskar ka. Bayanan da suka ce "Please verify your identity to complete your onboarding process" nan process, yawwa. To a nan gurin idan ka shiga, za ka sa NIN number ka ne. Daga nan sai ka ɗauki hoton fuskar ka, wanda idan ka ga verifying ɗin, to daga nan sai ya wuce da kai wajen da za ka wato ƙara sauran cike-cike. Saboda haka yanzu bari mu gama wannan wajen, sannan sai mu wuce step na gaba. Bayan ka shigar da NIN number kuma ka ɗau hoto, to daga nan zai kawo maka nan alamun hoton ka ya yi, sai kawai ka danna continue. Da zarar ka danna continue, sai ka jira ya ɗan gama wannan wato ɗan abin da yake yi. To daga nan zai ɗan yi wannan shi ma wannan abin, sai ka ɗan bashi lokaci ya ɗan gama, na ɗan ƙanƙanin lokaci zai yi. Daga nan zai kammala. Saboda haka za ka ɗan jira, yawwa. To kuma zai sama verification submit. To shikenan, verify ɗinka ya riga da yayi. Daga nan zai redirect, zai dawo da kai wato wannan page, wanda idan muka duba za mu ga kamar yana inda suka ce, "Okay, you need to complete verify, complete your verification to downloading SMEDAN certificate." To da zarar ka gama verify ɗin, za ka samu damar da aka yi downloading na SMEDAN certificate ɗinka. Ba verify ɗin namu ne bai yi ba, sai ka ɗan bashi ɗan sakunkuna, sannan zai samu damar da verify ɗin naka zai yi, ko ɗan mintuna haka. To da zarar ya kammala, za ka komai naka ya fito a nan wurin, wanda ga nan za ka sun nuna ma verified, duk ga wani bayanan ka nan da ka shigar. To a nan wurin inda aka rubuta download certificate, SMEDAN certificate, to sai ka danna wurin, sai ka yi downloading na SMEDAN certificate ɗinka, wanda shi ma kun gan shi kamar yadda kuke gani. Shi ma gashi nan, Ummi Muhammad General Enterprises, waye da waye. Shi ma wannan certificate ne na business, wanda na small, mene, small media, waye da waye, shi ne dai SMEDAN ɗin na ƙananan kasuwanci. To yan saura babban. Bayan ka tabbatar ka yi wannan complete, to za ka iya danna nan wurin download, sai ka yi download ɗinsa, ko daga can sama ka yi download ɗinsa akan wayarka. To daga nan bayan ka gama wannan, bari mu ɗan yi zooming, sai ka zo sai ka taɓa wannan wurin, wannan inda aka rubuta ɗigo guda, sai ka taɓa shi kamar haka. C haka. Da zarar ka danna, to zai buɗe maka. To anan zai fara, za a samu nan CAC. Nan wurin da aka rubuta business ne, sai ka sa naka register, sunan da kake so, sai ka tabbatar ka zaɓi suna mai kyau wanda ya dace da business ɗinka, sai ka sa. Sannan nan wurin inda aka rubuta business type, sai ka shiga, sai ka zaɓi ɓangaren da business naka yake. Akwai Bayan ka yi CAC, ok, ka yi rijistar, wa yake da suna, sign ɗinka, to kai tsaye abin da aka yi, sai a danna next kamar haka. To daga nan zai kawo maka kai review na bayananka. To abin da aka yi, sai ka danna inda aka rubuta submit. Kan inda ka tabbatar komai daidai ne. Idan akwai abin da ba daidai ba, sai kai ƙoƙari ka je ka canja shi ko ka ɗan gyaggyara dai. To daga nan idan ta yi yake nan, zai kawo maka nan wurin. Gashi nan zai sa maka wato sunanka, zai sa ma CAC pending. Gashi nan kamar yadda kuke gani. To idan ka zo ka danna nan ma, ko da ka dawo pejin ba ka ga wajen ba, in ka danna nan ka zo ɓangaren CAC, to za ka gani a pending, wato yanzu ka riga ka higar bayanai. Saboda haka idan suka duba daga baya, idan aka yi approve ɗinka, in ka dawo za ka ga sun yi approve ɗinka, za su baka CAC ɗinka, ka yi downloading ɗinta da tax number da komai da komai. Sai ka yi downloading. Idan ka yi, sai ka je wajen masu printing, sai ama printing ɗin abinka. Daga nan shikenan, ka yi wa kamfaninka ko sana'arka ko kanka, ka masa rijista na CAC. Daga nan shikenan, ka same ta a kyauta ba tare da ka biya ko sisi ba. Saboda haka wannan ai ƙoƙari ai sharing ɗinsa domin ma wasu masu amfana. Sannan idan kai ƙoƙari kai yan uwanka, yan gidanku da sauran kowa, duk wanda kake ganin kana damar da aka yi masa, to kai ƙoƙari ka yi masa, saboda abu ne da ake biyan kusan 30,000 zuwa 20 da wani abin ake yin sa. To kuma yanzu aka same shi a kyauta. To kun ga yana da muhimmanci, ya kamata kowa ya yi ƙoƙari ya yi domin a samu amfani da abubuwan da ake amfana, saboda wasu tallafukan suna fitowa ana samu, sai ka ji mutum ya ce ya cike amma bai samu ba. To yawanci wasu rashin CAC ne. Amma idan ka samu kai, duk lokacin da aka fidda wani abu, sai kai ƙoƙari sai ka cike. To Allah ya samu dace, na gode.